Kai ka ji ba. Ka ji malam Sirata.
To shi ma jifan sa.
Bari a ƙara maimaita.
Samu da shi a ji makiyin Allah mai ɓata Qur'ani ba yin karatun Qur'ani.
يأتين من كل فج عميق يشهدوا منافعهم ويذكروا اسم الله.
Kai ka ji su wai ne ya shahadu manafi'ahum.
Ambatan Allah, ambatan Allah. To shi ma jifan sa.
Wai ne ya shahadu manafi'ahum. Da Allah malam Sirati, a kaf cikin ɗaliban ka waye ke bata Qur'ani haka? Amma haka wannan wai professor ne aka kawo shi, wai zo wai ya zauna wai ana cewa ya yi hadisi, ya zo yana ɓata wa Allah Qur'ani sa. Li yashhadu manafi'a lahum ne kai professor zato, ba li yashhadu manafi'ahum ba, li yashhadu manafi'a lahum. Eh, kai ba za ka je ka koyi Qur'ani ba, ka je ka ƙara da rayuwarka wajen karanta maganganun da aka yi wa annabi ƙarya, aka yi wa annabi ƙage, ka ƙara da shekarunka wajen zato, shi sa baka iya Qur'ani ba kwata kwata. Ha? Baka iya Qur'ani ba. Ka je ka ƙara da rayuwarka, kai digiri na ɗaya a zato, kai digiri na biyu a zato, kai digiri na uku a zato, kai rubuce-rubucenka na banza a cikin zato. Kawai ka je ka bi masu yi wa Allah da annabi sharri. Wai ka zo kana wai ne shahadu manafi'ahu. Li yashhadu manafi'a lahum ne professor zato. Kada sa mana shi ma da zaraja a ji abin da yake faɗa. Li yashhadu manafi'a lahum zai ce, ba li yashhadu manafi'ahum ba. Ha? Kawai an ya koyi Qur'ani, an je an ɓata lokaci, an ɓata shekaru, ana karanta maganganun mutane, baka iya Qur'ani ba, dole hankalinka ya tashi an zo an ce a bar littattafan mutane ba. Sa mana shi a jiki. Li yashhadu me yake cewa? Li yashhadu. Sa mana shi a ƙara gyara mai aya.
رجال وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق يشهدوا منافعهم ويذكروا اسم الله. Haka in kai ta tafiya za ka ga ayoyin ambatan Allah, ambatan Allah. To shi ma jifan sa.
Allah sirata ka ji wai ne shahadu manafi'ahu. Dan girman Allah haka ayan nan take na ɗan Islamiyya. Ɗan Islamiyya mabiya Alqur'ani da ɗan Islamiyya na Tijaniya da ɗan Islamiyya na Qadiriyya da ɗan Islamiyya munkirai, a gyara wa professor zato Qur'ani, ƙarya yake bai iya ba, haka aya take ba. Da ya shahadu manafi alakum ne. An ce ku koyi Qur'ani kun ki. Kada kun zo kun zauna. Wai ɗaliban waɗannan ne za su riƙa nuna mana yara suna tambayin wai idan aka samu Qur'ani ba a iya kaza ba a iya kaza ba. Ga malaman ko su iya Qur'ani ba. Ga kahon karan a cikin ku ya kasa karanta ne shahadu manafi alahum.
Ai sai na ji kamar yana cewa da yake maganar cewar bayan ayar baya da yake magana wai
يشهدوا منافعهم ويذكروا اسم الله يعلم على كل ضامر يأتين من كل
wai ala kulli damir sai ya tina ɗin nan fa, sai na ji kamar ya ce mi'ata.
Wallahi ba abin da ba zai faɗa ba in dai wannan ne ko a barnar da yake wa Qur'ani kaɗan ma kaji. Ai za mu zo mu yi ardin barnarsa a cikin Qur'ani. Za mu zo mu yi ardin, za mu kawo barnarsa da ya dinga yi a cikin Qur'ani. Haka fa bakin tsoho da baka burbura yake, haka professor zatan yake, balantana kuma shi wannan almajirin nasu mai gemu a makogaro mai hudubar ashar. Ga malaman ka ba su iya karatu ba. Shi yasa ba abun mamaki ba ne dan kaga ɗalibin wannan ya kasa karatu. Ɗaliban su ne suke wannan har ma gaza. Eh? Ba na ce idan aka kawo Qur'anin da Ibn Taymiyyah ya rubuta na sa miliyan 5 aiko? Sun kasa kawowa, wai shine kawai professor zato ya zo ya tara jama'a wai yana ce musu wai Ibn Taymiyyah na da babban allo. Babban allo na tambaye ka. Allah Ibn Taymiyyah ya kai na wani? Ha? An ce da ya rubuta Qur'ani bai hada ce ka zo kana cewa mutane yana da babban allo. Sa mana shi a ji shi yanda yake faɗa. Wai Ibn Taymiyyah yana da babban allo ko? Ba nan wannan na tambaye ka? Ha?
Na'am.
Sa mana shi a ji shi.
Cewa akwai mai Yahudan da ya musulunta a hannun Ibn Taymiyyah tun Ibn Taymiyyah na ɗan yaro ƙarami. Idan Ibn Taymiyyah ya zo fita zuwa makaranta da babban allonsa a hannu, sai wannan bai Yahudan ya tare shi, sai ya masa tambayoyi, ya masa tambayoyi, sai Ibn Taymiyyah ansa. Ko ma in ya zo ko sai ya tara wasu tambayoyi, sai masa tambayoyi, sai Ibn Taymiyyah ansa ya tafi sa. Lokacin yana yaro bai ma san amfanin kamar gwada shi kawai yake yi. A ƙarshe wannan bai Yahudan ta hanyar waɗannan tambayoyin da ya riƙa ma wannan mata, wannan yaro ma za a ce ta haka ya musulunta. Akwai wani malami da ya zo daga Halab, kamar yadda ke cikin littafin Al'uqudud Durriya na Ibn Abdul Hadi. Wani malami da yake jin labarin Ibn Taymiyyah yana yaro, Ya taho daga Halab domin ya jarraba shi. Ya zo ya samu wani tela, yake cewa shi bako ne daga Halab, Halab cikin ƙasar Syria. Ya taho yake cewa shi bako ne, ya zo daga Halab ya shigo Dimashq, babban birnin ƙasar Syria. Yana so ya gamu da wani yaro da ya ji ana maganar sa, ana ce da shi Ahmad ibn Abdul Halim, Ahmad ibn Taymiyyah. Yana so ya gan shi, yana so ya jarraba shi. Wannan tela ya gaya masa cewa to yanzu bai wuce ba, yannan yake wucewa ya tafi makaranta tare da yara. Saboda ka jira har lokacin fitowarsa. Lokacin da ya zo zai wuce, ya ce to gashi can wancan mai babban allon, allonsa ya fi na kowane yaro. Saboda shi ya ce wancan da ka gan shi da babban allon can shine Ibn Taymiyyah. Ya kirawo shi, ya ce kawo allonka, ya kawo allonsa, ce zan rubuta maka hadisai a ciki. Ya rubuta, ya rubuta, ya rubuta, ya rubuta, ya bashi, ya ce karanta, ya karanta, ya ƙwace Allah, ya ce sake maimaita maka da abin da rubuta maka. Dan take maimaita masa duka a jere da suke. Ya ce eh lalle wannan yaron da gaske ne.
Na'am.
Kai ka professor zato ba da wata wasiya. Ni da na ce ka kawo min Qur'ani da Ibn Taymiyyah ya rubuta, Ibn Taymiyyah bai haddace Qur'ani ba, ka tara mutane kai cewa yana da babban allo, wannan na tambaye ka? Eh, professor zato. Wannan na tambaye ka, na tambaye ka Allah Ibn Taymiyyah, mu yan tsangaya za a gaya mana allo ne? Ibn Taymiyyah, Allah Ibn Taymiyyah duk girman Allah sai ya kai nawa ne? Ai mu muke da allo, kuma tsabar lalacewa ka ji Allah Ibn Taymiyyah ma wai hadisi ake rubuta a cikin ma ba Qur'ani. Wai wani mutum ya zo daga ƙasar Syria, wai ya zo ya samu wani tela, kai ka ji wata magana. Al'uqudud Durriya din ba da yake ta ƙarya da shi din, ka gan shi nan ba, ka san maƙaryata ne su a aqidan munkirai, ka san ƙarya halal ce.
Na'am.
Wanda wani ɗalibin wani munkiri da shi ma ya rubuta shi, Ibn Abdul Hadi din da yake faɗa, ga shi na al'uqudud Durriya a kalle shi da kyau. A cikin wannan littafin wallahi har kusan allantar da Ibn Taymiyyah suka yi. Har kusan allantar da shi suka yi. Suka ɗauki kuma wata magana da na kawo na ce yayi nadama a lokacin mutuwarsa, suka juya ta kuma sai ta ƙara kifar da su magana. Ai dama na ce Ibn Taymiyyah da ya zo mutuwa yayi nadama ko? Wanda na kawo a cikin tarihi, wanda na kawo shi a cikin Zairu Tabaqatul Hanabila ko na Ibn Rajab al-Hanbali. To gashi a cikin Al-Uqud Durriya suka ɗau magana suka juya ta kuma suka ƙara kwaɓa ma'anarta ta ƙara zama illa, wai dan su gyara abin. Ga suna a shafi na 30. Shafi na 30 a cikin Al-Uqud Durriya. Sai suka ce wai da Ibn Taymiyyah ya ce wai wa nadimtu ala tabayi awqati fi ghairi ma'anil Qur'ani. Sai suka ce auna hawa. Wai Ibn Taymiyyah ya ce yayi nadamar ɓata lokacinsa akan abubuwan da ba ma'anonin Qur'ani ba. To kaga kenan akan wani abu ya ɓata lokacinsa bai san ma'anonin Qur'ani ba idan muka ɗauki wannan maganar tasu ta cikin Al-Uqud Durriya. Ibn Taymiyyah bai san ma'anonin Qur'ani ba. Ya ce ya ɓata lokacinsa akan abin da ba ma'anar Al-Qur'ani ba, ma'anonin Al-Qur'ani. Kaga Ibn Taymiyyah bai san ma'anonin Al-Qur'ani ba kenan a wannan maganar da suka kawo a cikin Al-Uqud Durriya. Ka san a wancan maganar da ya kawo cha yayi nadimtu ala tadyi'i awqati fi ghairi al-Qur'ani, sai ce fa ya hasratan ala awqatin tadhhabu fi ghairi al-Qur'ani. Amma a nan shi akan Qur'ani kawai yake magana, nan sai suka ce wai fi ghairi ma'anil Qur'ani. To kaga suna nufin Ibn Taymiyyah bai san ma'anonin Qur'ani kenan ba cikin Al-Uqud Durriya. In Ibn Taymiyyah ya san ma'anonin Al-Qur'ani, professor zato ko bakin tsoho da baka furbura, Imam Ali Bidai, a fito ai mana bayani. A fito ai mana bayani. To ni ba komai ya burge ni ba nake son wannan littafin na shi Uqud Durriya, sai wani magana da aka kawo a cikin Al-Uqud Durriya ɗin, wato inda aka zane Ibn Taymiyyah a masallaci. Eh, ni wannan magana ita ce take sa wato nake son shi littafin. Ka gane wannan Siraja? Eh, shi yasa nake ajiye shi, saboda in na tashi nishaɗi, in na ga fitinan munkirai ta yawa, sai in buɗo na ga gurin kawai, sai in ji nishaɗi da ya dawo. To kaga a cikin wannan littafi din na Al-Uqud Durriya, gashi nan a shafi na 250. Wato inda suka ce qiyamu jama'atin min al-gahga'i ala shaykhi bi jami'ati Misra wa darabihi wa darbihi. Wato sai suka ce magana akan Jama'a sai suka ce gaugau ne, wai wawaye ne. To da ba wanda ya zane ka ba dole ka ce mai wawa, wanda ya naɗa maka da jakin Allah da Annabi.
Dole gaskiya.
Suka je jama'a ne Ibn Taymiyyah ya ishe su da fitina a Misra. Suka je suka kama shi, suka haɗa mai na jaki, suka zane shi. Suka daki Ibn Taymiyyah. Ya tashi ya gudu. Ya tafi, wasu ya zo yake bada labarin wai an zo an ga wani ɗan uwansa, wai sai wasu jama'a suka tashi a ƙarshen da suka kawo kan su a wajen mun kirai ƙarya a ce. Wai sai jama'a suka tashi, wai suka koma, wai Ibn Taymiyyah ya ɗebi runduna, wai ya koma wajen waɗancan mutanen, wai ya koma masallacin, wai ya je mutanen suka tsorata. Wai jama'a aka tsorata, wai mutanen suka ce wai wallahi ba shi suke nema ba, wai sun ɗauka wani ne shi yasa suka yi mai duka. Wai ba shi suke so su da kawa, akwai wanda suke nema sun ɗauka wancan ne, wai shi yasa suka zane shi. Dan girman Allah dan Annabi kai ka ji wata irin magana. To waɗannan mutanen fitina ne, annoba ne a cikin al'umma. Shi yasa mutanen Misra suka gane Ibn Taymiyyah suka zane shi a masallaci. Ba kuma arna ba, sai suka ce arna. Ka san shi har da musulmai ya dinga faɗa. Har da musulmai, har da 'yan Zaidiyya. Za mu zo mu kawo maganganu akan waɗannan irin fitintunin da ya riƙa kunnawa a cikin musulmai.
Na'am.
Ko ɗure shi da aka yi a kurkuku, ai al'ummar musulmai ne suka yi ƙaransa, ba waɗanda ba musulmai bane ba. Za mu zo mu yi bayanai akan wannan. Tun da gashi a cikin littafin suna maganar wai sai ce wai mawqifun min mawaqifi shaykhi fi ibqali ahli turqi dajjalina a shafi na 176. Wai matsaya akan matsayoyin da Shehu Ibn Taymiyyah ya tsaya a wajen ibqali wato ahli turqi. Wai ɓata 'yan ɗariƙa. 'Yan ɗariƙa ba yake ɓatawa tun zamaninsa. Wadda jali, wai addajali da wai 'yan ɗariƙa wasu ne dujalai. Akwai dujal ɗin da ya kai Ibn Taymiyyah ne? Akwai dujal ɗin da ya kai Bukhari? Akwai dujal ɗin da ya kai Muslim? Akwai dujal ɗin da ya kai Ibn Abdul Wahhab? To wannan kaɗan kenan da abin da muka zauna za mu gudanar. Wa in uttum udina. Wa in uttum udina. Faman itada alaikum fa'atadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Shi wannan bakin tsohon da baka furfura, Malam Siraja, kafin mu tafi a sa min inda yake maganar cewar wai a cikin tarihin Tsabari an ce wai annabi yana menene, yana sumbatar ko gaban jikokinsa, wai ce ai su ma suna yi. Kasan kazani ne.